Duk da cewa akwai kusanci da kamanceceniya tsakanin conversation da communication, amma fa akwai bambanci tsakanin su guda biyu. Conversation shine magana na labban baki, fatar baki, tsakanin mutum biyu ko kuma sama da haka. Imma gani ga kai, ko kuma a waya, ko kuma a ta wani platform da ya bamu lasisin magana da juna, iya ta labban baki. Shi ake cewa conversation. Shi kuma communication shine wata hanya na isar da saƙo tsakanin mutane biyu ko kuma tsakankanin mutane, imma ta magana ko kuma ta rubutu ko kuma ta body language, yanayin jikin mutum. Kamar misali, idan yaro yana aikata ɓarna, kawai sai na fuska, sai na zare mai ido, me zai yi? Sai ya daina. Ma'ana na mai magana kenan, amma ba tare da na yi magana da bakina ba. Mutum ne idan ina so ya zo, sai ina mai haka. Da zarar ya kalle ni zai fahimci me nake nufi. Haka zalika idan yana zuwa sai na ji na gamsu, in na mishi haka kawai sai ya koma. Haka zalika idan na ajiye wani dutse a wani guri, wani ya zo wucewa sai ya gani, zai gane cewa wane ya zo nan gurin. Ma'ana yana ce min kaza kenan. Shi ake cewa communication, isar da saƙo ko ma ta wani hanya ne. Isar da saƙo kawai mutum ya fahimci me kake nufi shine communication, wanda hakan sai ya bambanta da conversation. Kar ku manta, ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda nake ƙara wa turancinmu armashi a yau da kullum. Idan kai baƙo ne a cikin wannan zaure na Mu Koyi Turanci, ka following, sabida samun content irin wannan ba lallai ne bidiyo irin wannan ya sake zuwa kan screen naka ba. A huta gajiya.